Mutum nawa ne waɗanda ka sani da waɗanda baka sani ba ba su da lafiya a halin yanzu, kai kuma Allah ya barka da lafiya? Shin nawa ka bawa Allah subhanahu wata'ala ya barka da idonka yayin da wani makaho ne? Nawa ka biya Allah ya barka da kafafuwanka biyu yayin da wani gurgu ne? Nawa ka biya Allah kake zaune lafiya baka da hawan jini yayin da wani yake fama da hawan jini? Nawa ka biya Allah kake zaune baka ciwon zuciya yayin da wani yake fama da ciwon zuciya? Wani na fama da mutuwar ɓarin jiki, nawa ka biya Allah bai ɗora maka mutuwar ɓarin jiki ba? Idan amsa a wajenka ita ce baka biya Allah komai ba, ko mutane da yawa suna nan baka fi su komai a wajen Allah ba, baka wata ibada ta musamman ba, Allah ya baka waɗannan ni'imomi na lafiya, su ya hana su, su ma kuma ba wani zunubi suka yi ba, hakan nan bisa hikimar Allah ya dora musu wannan ciwon, suna nan burjik ba su da lafiya, kai kuma kana da lafiya. Bari maka wannan tambayar: shin wanda ya maka wannan ni'imar ya cancanta ka saba masa? Idan ka zo saba masa, shin bai cancanta ka ji kunyarsa ba? Idan ka riga ka saba masa, shin bai cancanta ka tuba ka koma zuwa gare shi, ka yi kyari da laifinka, ka kiyaye sake saba masa ba? Ka sani cewa ba ubangijin da ya halicce ka ba, ko a cikin mutane, duk mutumin da yake baka, ya baka yau, ya baka gobe, ya baka wannan, ya baka wancan, wata musiba ta taho ya shiga ya tare maka fada, to fa idan ka saba masa za ku bata. Duk wanda kuka bata da shi zai janye tallafi daga gare ka ne, zai daina baka taimakon da yake baka, zai daina shiga cikin rayuwarka, zai zama babu shi babu kai, zai karkade hannayensa daga kanka. Wannan faɗan adam kenan, ya kuma Ubangiji wanda ya halicce ka? Na ɗaya, shi ka da babu kai. Na biyu, shi yake baka lafiya. Na uku, shi yake ciyar da kai, ya shayar da kai, ya tufatar da kai. Na huɗu, idan ka shiga wata musiba shine yake fitar da kai, sannan shi yake baka kariya daga musibu da yawa wanda baka sani ba. Shine wanda duk cutar da ta shafe ka shi kake roƙo ya kuɓutar da kai.
Wama bikum min ni'matin fa min Allah, thumma idza massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun.
Ni'imominsa sun baibaye ka. Wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha, da za ku dinga lissafe ni'imomin Allah subhanahu wataala ba za ku iya kidaye su ba. Shin wanda ya maka waɗannan ni'imomin, yayin da kake saba masa, baka tunanin zai iya kwacewa? Ana ba da labarin wani mutum mai bauta wanda ya kwashe shekara 500 kamar da ake faɗi, ko shekaru 70 yana bauta, shekaru 70 yana ibada. Wannan bawan Allah sai ya mutu. Yayin da ya mutu sai Allah ya ce shiga aljanna bisa rahamarsa. Sai ce a'a, zan shiga aljanna dai bisa aikin da na yi. Sai aka ɗauko ido kaɗai, sai aka fara lissafi na girman ni'imar ido. Ka kalli kaza da ido, ni'ima ta ce, bari a ɗauko ibada ka guda a auna da ita ka biya ainihin ni'imar wannan ganin da kai. Haka aka dinga lissafi, a ɗauko wancan a auna da gani, a ɗauko wancan a auna da gani, a ɗauko wancan ibada a auna da gani, a ɗauko wancan ibada a auna da ganin sa dai, har sai da wannan ibada ta ƙare gaba ɗaya, bai iya biyan ni'imar ido kaɗai da Allah ya masa ba, ya kuma sauran gaɓɓai na jikinsa. Ƙarshe sai ya ce Allah na yarda zan tafi aljanna ne wasa rahamaka, in ban manta yadda hadisin yake ba. Ala ayi halin, ni'imomin Allah subhanahu wataala suna da yawa akan bawa. Duk yanda kai da ibada baka isa ka biya Allah ba. To ya wanda ba za ka iya biyan shi da yawan ibada ka ba, kuma za ka hada da saba masa? Ai butulcin yayi butulci, saban yayi sabo. Ka sani cewa mutane da dama Allah ya musu arziki, sun tara dukiya, amma lokaci guda suna talaucewa. Wani ba wai kaddara ce kawai take faɗa masa ba, zunubansa ne suke masa kanta. Domin daga cikin ka'idar Ubangiji, in ka gode wa ni'imarsa zai ƙara maka. Allah yana cewa ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Allah ba zai komai da azabar ku ba, ba abin da Allah zai da azabtar da ku in kun gode kun ainihin yi imani. Wa kana Allahu shakiran alima. Saboda haka Allah yana son godiya. Wa illa in shakartum la azidannakum wa la in kafartum fa inna azabi lashadid. In kun gode zan karo muku, in kun kafirce lalle azaba ta mai tsanani ce. Da wannan nake cewa wanda Allah ya masa arziki zai kiyaye ni'imar wannan arziki ne ta hanyar da'a ga Allah da nisanta sabansa. Idan ya sanya arzikin da Allah ya masa cikin saban Ubangiji, Allah ne iya ƙwace wannan arzikin. Idan ka ce kai dama ba mai kuɗi ba ne, da haka bari kai abin da ga dama, to amma an baka lafiya, shi wancan an ƙwace mai kuɗi, kai ba kuɗi aka baka balle a ƙwace, kana tutiya da wannan, to sai a ƙwace lafiyarka, a mai da kai mai mutuwar ɓarin jiki, ko a mai da kai makaho, ko a mai da kai gurgu. Wannan saban Allah da kake tutiyar ba za ka daina ba, ƙarshe dole ka daina ko ba ka so, saboda an ƙwace gabar da kake amfani da ita wajen sabawa Allah. An jefa ma wasu musibu da za su shagaltar da kai da kanka. Dan haka ka kiyaye saban Allah iya bakin ƙoƙarinka. Kar ka ce wasu suna nan suna saban Allah an ƙyale su, baka san irin wutar bala'in da take ci a cikin zuciyarsu da irin musibin da aka ɗora musu ba, sani ɗaya ba kai ba. Sannan baka san menene zai faru a gaban su ba a cikin kaddarar su. Sannan baka san mecece makomar su bayan mutuwa ba. Da yawa daga cikin su makomar su ta jahannama, ana ciyar da su ne, ana kiwata su ne da duniya dan su ci su bulbul, wutar jahannama ta samu abin da za ta rababbaka, su kare rayuwarsu a wutar jahannama, kamar yadda Allah ce inna ma nu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Ya Ubangiji, Muna tawassuli sunan ka kyawawa da tsohon ka madaukaka, ka gafarta mana zunubanmu, ka ɗora mu akan yi maka biyayya, ka sa mu a cikin bayinka waɗanda ba sa ji sai abin da kake so, ba sa gani sai abin da suke gani kake so, ba sa taɓa sai abin da kake so, ba sa tafiya sai inda kake so. Ka sa mu a cikin yardaddun bayinka. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.